Baba Suda, Sarkin Labari.
Bayan asuba kaɗan, wata mata Sadiya Lawan ta tasan mahallaka mijinta yana kwance yana jin daɗin bacci.
Ta hanyar yi mishi yankan rago.
Tufa masana halayyar ɗan adam sun ce masu irin halayyar ta yiwu suna da wata cutar ƙwaƙwalwa
da ake kiranta impulsivity.
Shi kuwa wani matashi da Allah subhanahu wataala yawa gamdakatar har ya gina gida, maimakon ya gode wa Allah sai ya taro abokansa domin a ƙara wa sama hazo, wai duk a cikin murnar samun gidan.
Wallahi duk kaddara ce ta rayuwa, mu ma ba yanda muka iya ne. In Allah ya shirya da wannan ya zo min na ƙarshe.
Wai muna kuma tafa ta fannin mu na halittar jikin bil'adama, ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuma mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta kafa wani kwamiti na musamman da zai jagoranci duba ibtila'in rusau da kuma ambaliya da ya faru a wasu yankuna a ƙaramar hukumar Rano, tare da magance faruwa hakan a ƙananan hukumomi 44 na jihar. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights ta jihar Kano ta buƙaci gwamnatin Kano da ta ƙara ajujuwa a makarantun ƙananan hukumomin yankunan karkara domin daƙile cunkoson ɗalibai a cikin aji tare da samun ingantaccen ilimi. Ita kuwa hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi nasiha ga 'yar TikTok ɗin nan Khadija Mai Bakin Kis da ta ce maraici ne jefa ta a halin da take ciki na yin wasu abubuwa da basu dace ba a shafukanta na sada zumunta. Sai dai hukumar ta ce kuskure ne riko da maraici a matsayin hujjar yin abubuwa da basu dace ba a shafukan sada zumuntan ko a zahiri. Babban malamin musulunci, limamin masallacin Juma'a na Alfurkan, Farfesa Bashir Ali Umar, ya yi kira ga limamai da sauran al'umma da su dage da yin alkunutu da addu'o'i kan halin da ƙasa ke ciki. Adam Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
Yanzu kuma sai ra'ayoyin da kuka turo mana ta shafinmu na Facebook kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wasu daga cikin mata masu ƙaramin jiki, wato sirara, suka tashi hankalinsu sai sun yi ƙiba saboda suna ganin yanzu kasuwar masu ƙiba zake ci, kasancewar mazan sun fi karkata wajensu, tare da jakada Nasir Khalid Abubakar.
Zan fara ne da saƙon Alasan Ɗan Koli Ikarakace: Baba Suda, wannan abu ya daɗe, Allah ya kyauta, amin. Ra'ayin Maryam ya Ukadawa kuwa cewa ya tofa ikon Allah, su dai sai su ɗauki harama su ci gaba da shan shaka fashe, sai ka ga yarinya fuska ta yi him kamar fanken da ya ji yes. Mu dai mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar da ya yi mana. Ra'ayin Suwaiba Muhammad kuwa cewa ta yi kowa da ra'ayinsa, saboda haka a tafi a haka, amma fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku da ma'abociyar addini. Nazifi Jibrin Galinja kuwa cewa ya Baba Suda, gaskiya laifin na maza ne, to da fatan dai baka cikin su. Sadiya Hamisu kika ce Baba Suda, wannan dai ba daidai bane, Allah ya shirye mu. Muhammad Usman cewa ya gaskiya Baba Suda, ni bana son lukuta saboda siririya tafi, to da fatan zaka dage dan neman siririyar da ta dace da kai. Maryam Muhammad makarkare da naki ra'ayin da kika ce Baba Suda, ai ƙiba natural da ta shago akwai bambanci, ka zauna kawai a inda Allah ya ajiye ka.
Sannu da ƙoƙari Nasir, duk da dai kai fa ba mu ji inda ka karkata ba, siriya ce ko ku yar duma-dumar. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda ake zargin wasu daga cikin matan aure kan yi sanadiyar raba mazajensu da wannan duniyar ɗungurgum. Ko dai ta hanyar yin sirkulla da 'yan dabaru ta wajen amfani da guba ko wani sinadari da ke illata ɗan adam, ko kuma a'a ta yin gaba da gaba, wato dai ta amfani da makami kamar wuƙa ko wani abu mai tsini da sauransu.
Na tabbata mai saro wannan ba sabon abu bane. Kunne ya saba ji, ido ma watakil a ce ya saba ganin irin waɗannan hotuna ko masu kansu wanda ake zargin sun aikata. Domin idan ta tashi 'yan sanda sukan yi ram da su har ma kuma a kai su kotu. Daga bisani kuma a hukunci. Domin ko a Litinin ɗin nan rundunar 'yan sandan jihar Katsina sun fitar da wata sanarwa da ke nuni da cewa wata mata Sadiya Lawal 'yar shekaru 23 ta yi yunƙurin hallaka mijinta Jamilu Ibrahim, wanda kuma auren sunna ake musu. Ta dai ɗauki aniyar hallaka shin ne ta hanyar yi masa yankan rago a makogaro a lokacin da yake bacci har da saleba bayan asuba kaɗan, domin rubutun 'yan sandan ya nuna cewar lamarin ya faru ne wajen ƙarfe 5:30 na ranar Litinin ɗin. Sai dai ta Allah ba ta ba, wato dai bata samu sa'a ba, amma dai ta yi masa wawan yanka har ma sai da ta kai ga yanzu haka yana can asibiti domin likitoci sun dukufa a kansa wajen ganin sun nema masa lafiya. Kamar yadda waccan sanarwa da 'yan sandan jihar Katsinan ta hannun mai magana da yawunsu DSP Abubakar Sadiq ta bayyana. Hakan ne ma ta sa muka taɓin alli da shi, ga ma ƙarin bayanin da ya yi.
A ranar da misalin ƙarfe 5:30 na safe, yayin da yake bacci, ta kai mashi farmaki inda ta yi yunƙurin kashe shi ta hanyar yi mashi yankan rago, inda ya zo ɗauke da raunuka na yanka a wuyan shi. Ba da ɓata lokaci ba an garzaya da wannan mutum ya asibiti. Daga bisani jami'anmu sun tsinduma aiki inda suka je wannan guri ka kama ita wannan da ake zargi da kuma samo wata wuƙa ta aikin gida wanda ake zargin da ita ce ta yi yunƙurin yin wannan aika-aika. Muna kan faɗaɗa bincike kuma wanda ake zargi bata musa ba, kuma ba da ɓata lokaci ba da an kammala bincike za a miƙa wadda ake zargi a gaban kotu domin ta fuskanci shari'a daidai da abin da ta aikata.
To ko me ke sawa matan kan ɗauki irin wannan mataki mara daɗi akan mazajensu? Ga dai abin da wasu daga cikin al'umma ke cewa a zanta wasu da jakada Adam Abubakar Indallai.
Rashin gaya wa junansu gaskiya a waje kamun a auren, wannan abun yana taka muhimmiyar rawa wajen ɗaya ya kashe ɗaya. Kamar shi a tsarin da mai son take so, shi kuma ba shi da irin wannan damar da zai iya yi mata wannan tsarukan da take so, sai ya nuna mata yana da damar. Sai bayan an yi auro ta gane ba haka ba, ita kuma ta zo ta ɗau wannan matakin a kansa. Wani kuma ba irin wannan ba, ko ba ta son sa, yana da dama ya saye iyayenta ko wasu masu ruwa da tsaki a kanta a ɗaura auren. Ƙarshe sai hukunci irin wannan ya biyo daga wajen ɓangaren ita matar, ta zo ta kashe shi.
Gaskiya mafi akasari abin da yake kawo ƙarya ta fi yiwuwa a wannan bata fiye san shi ba, aka yi mata auren karfa karfa na dole. Ita kuma ladabi da biyayya na iyaye ba za ta sa ta ce ba ta so ba, amma in ta je ta gaba abin da ba daidai ba ya ta aikata mai.
Kasancewar halayya ce kowa da irin tasa, wannan yasa muka yi taɓin alli da masanin halayya ɗan adam ɗin na jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, wanda ya ce masu yin hakan za ta iya kasancewa suna da wata cutar ƙwaƙwalwa mai suna Shi yasa suke aikata hakan.
impulsivity.
Ga ƙarin bayani daga bakin dakta.
Mutumin da yake da ita, idan ta yi mai kamari ta yi yawa, to duk sanda ran shi ya ɓaci idan shi rufewa yake, baya ganin komai kawai, sai ka ya aikata abu bai sani ba, sai ya aikata kuma sai ya dawo ya dinga nadama. To mutane masu irin wannan impulsivity din, to koya abu ya faru na rashin jin daɗi sai kaga sun ɗau mataki wanda daga ƙarshe ya koma ga wato har kisan kai. Akwai mutane wanda suke da wani yanayi da ake kira narcissistic personality disorder. Ita ma matsala ce ta ƙwaƙwalwa wanda zaka ga mutum zai ji cewa alfarma yake zama da kai, saboda haka ba su da daɗin zama ko kaɗan. So yawanci irin wayannan mutane idan aka je aka duba kwakwalwarsu za a iya ganin wannan. So da haka idan har ana so a magance irin wannan matsala kafin a yi aure, to yana da kyau a dinga gwajin ƙwaƙwalwa, kuma bayan haka a ci gaba da faɗakar da mutane.
Don jin yadda ya kamata a ce zamantakewar auren ta kasance amma ga addinin musulunci, mun tuntuɓi Malam Murtala Adam Jilawa.
Abin da musulunci ya tsara shi ne an tsara wa al'ummar musulmi auratayya ne don ƙauna da soyayya da tausayi da jin ƙai da fatan alkhairi da fatan nasara gare mu gabaki ɗaya. Da haka duk sanda za mu zauna da mace, za ta zauna da ni, kamata yi mu zauna da ƙaunar juna da fatan juna da farantawa juna. Amma ta kai ƙiyayya ta kai inda har akwai kisa ko wani abu mummuna irin wannan tsakanin musulunci, ba rayuwa ce ta aure ta musulunci ba. Kuma mu sani cewa waɗannan mata da muke raye da su mata ne wanda muke raye muke fatan har a lahira za mu tashi mu tafi gidan aljanna tare da su. To yayin da aka ce ke kika kashe mijin da kika aura, ta ke tsammanin za ku samu aljanna da irin waɗannan? Da haka mu sani kisa ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Musulunci bai yadda musulmi ya kashe kowa ba, kamar yadda muka faɗa a baya, ko wanda ba musulmi ba. Musulunci bai yadda mutum ya kashe shi na mijinki wanda kike aure ke ce sanadinsa, wannan san bai dace da tarbiyyar musulunci ba. Da haka yan uwa musulmi maza da matan mu gaba ɗaya mu kiyaye wannan ɗabi'ar ta cewa.
Musulmi zai iya kashe wani saboda wani kawai mummunan ɗabi'a don ɓata maka don wani abu. Mu zamto muna da juriya, muna da haƙuri, muna da kawaici, muna da kyakkyawan mu'amala wacce za ta iya zama sanadin nasarar mu duniyar mu da lahirar mu.
Labarin dai shine jigon rahotannin shirin na wannan lokaci wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyar Kano, har ma kuma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuro.
Cikin jerin ra'ayoyin da kuka wallafa a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano, mu fara da ra'ayin Real Dini Zaki Kura ya ce su da mafi yawancinsu ba auren soyayya ba ne, auren dole ne aka yi musu, shine yasa suke wuce haushinsu akan rayukan mazajen nasu. Allah kyauta Real Dini. Mariya M Kamis kika ce su da yawanci ko auren dole ko kuma kishi, to akwai dai buƙatar ake sassauta kishin. Allah ya sa mu dace. Zaharaddin Lawan Magasa ya ce su da ni kaina abin yana bani mamaki, kaga ana ta soyayya amma bayan wani lokaci sai kaji ana yunkurin kashe miji. Ina ga auren ba soyayya. Allah ya kyauta, Allah kuma ya kare mu da mu na kaddara. Amin Zaradin. Hamisu Bala Hamisi Garko ya ce garanti auren dole yana kawo hakan. Idris Yahaya Talawa ka ce baba su da na farko dai abin da yake kawowa shine auren dole da ake yi wa mata, domin ba san mutum take ba, saboda biyayyar iyaye sai ta auri mutum, daga baya kuma a samu matsala. Allah ya kiyaye mu da aikin da na sani. To amin. Idi Awal Balajil ya ce magana ta gaskiya baba su da babbar matsalar da ke kawo wannan akwai rashin soyayya a auren, don haka ana samun saɓani kaɗan sai kaga kisa ya shiga. Fatan Allah ya samu gama lafiya, amin. Awal Real A Sadiq ya ce Malam Suda, ai wannan lamarin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wahangen idan hakan ta faru ba auren soyayya bane, domin kuwa in dai mace tana son ka da ƙaunar ka ba za ta kashe mijinta ba. Fatan mu dai Allah ya kyauta ya kuma kiyaye gaba. To amin Sadiku. To mu dakata da karanto ra'ayin da ra'ayin dan tama tafi da ya ce ai su da lamarin kisan maza da mata ke yi tsabar rashin ƙaunar mijin ne, don haka ne ma suke kashe su dan su huce takaici. Amma fa gefe guda kuma akwai laifin mazan da suke dagewa sai sun auri mace bayan kuma sun tabbatar ba ta son su, tun daga nan abubuwa ke farawa. Allah ya kyauta. To amin dan tama.
Sannan ƙoƙari Abdulkadir, Allah kuma ya tsare mu da tsarewarsa. Yanzu kuma sai yankin karkara, inda wasu daga cikin mutanen da ke zaune a can a nan Kano suka ware baki tare da yin kuwa wajen neman ɗaukin mahukunta kan zargin wani mutum da yake alakanta kansa da wani babban ɗan siyasa a nan Kano. Can a yankin nasu yana dama wa gonakin su wawa, wato dai ya nemi su wakatu wakatashi wajen raba su da su, kuma gashi a cewar mutanen sun mallaki gonakin ne ta hanyar gada a wajen iyaye da kakanni. Har ma kuma ɗaya daga cikinsu ya ce yanzu haka fa dab suke da fara gurfana a gaban alkali, kasancewar wancan mutum ya fai ƙararsu har ma an kai musu sammaci kuma sama da su 10.
Korafinmu a kan gonakai ne da iyayenmu suka gadan mana, yanzu kuma sama ta ka an zo da kuma wakilansa na gurarenmu.
Siyaye ko a?
Shi ma akwai ta babansa a gurin. Mu da yanzu buƙatar mu a zo a taimaka mana, a kawo mana gudunmawa, a kwata mana yancin mu akan wannan gonakai namu da yake neman zai ƙwace mana, shine buƙatar mu. Daman ya taba yi, akwai wasu da ya zo ya kama nasu, aka yi musu barazana ya ƙwace musu isayar, kuma yanzu ma ya daɗa ebo wa'annan, kuma har ilau akwai wanda suke a ƙasa ma wanda yake aka gama da wa'annan za a shiga wannan. Shine yanzu muke nema dai a taimaka mana a kwato mana haƙƙinmu.
To shi ma fa wani daga cikin mutanen garin da a baya ta irin hakan ta tafi faruwa akan gonakinsu ya magantu, inda ya ce lallai fa suna buƙatar a kawo musu agaji.
Ya mallaki wasu gonaki a guraren, to kuma bayan ya zo inda ya mallaka din ya sayar, ba shi da hauren kukunya, to kuma yanzu sai dawo da baya, sai yake haɗawa da gonakinmu na gado. To yanzu suka dawo da baya a ƙararka.
Guda nawa ne gonaki?
Guda huɗu ne.
Misali in siyarwa za su kai kiman nawa?
Duk da dai ban san kuɗin ƙasa ba, biyun za su iya kaiwa kusan miliyan 30 30, ɗaya za ta iya kaiwa kamar kimanin miliyan 4 tawa kenan, don ita ce 'yar kwata a ciki.
Da yake koken nasu sun ji ne a gaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, hakan ya sa muka zanta da shugaban gudanarwar ƙungiyar Kwamar Ambasada Tasiu Tasi Idris, wanda ya ce babu makawa za su bincika tare da yin abin da ya dace ganin kowa bai cutu ba, wato dai an bawa mai haƙƙi haƙƙinsa.
Sun shigar da ƙorafinsu ne a wannan ƙungiya kan suna zargin cewa ya haɗa kai da wasu al'ummatayya na wannan gari nasu ana kwakwace musu gona, kuma kowa ya san yanayin yadda gona take ga mutumin karkara. Insha Allah mun karɓi korafin, za mu bibiya, domin sun yi zargin cewa shi da sanansa shi wancan dan uwa nashi, ko kuma a ce ɗansa, yake bi yake kakkarɓe musu gona, kuma suna zargin idan ya karɓe gonakin a yau, idan ya karɓa gobe kuma zai siyar da gonar.
To kasancewar ba mu iya samun wancan mutumi ba, haka shi ma babban dan siyasan wannan yasa muka sake sunansu. Amma dai za mu ci gaba da bibiya. Allah kyauta ya kuma wadata mu da kana'a. A nan kuma wasu matasa ne suka fada hannu kasancewar an zargi ɗaya daga cikinsu da fyalla wata sharɓeɓɓiyar wuƙa samfurin gaya wa jini na wuce, ya kuma caka wani direban a daidai sau tare da ƙwace masa wayar salula har ma da kuɗin cinikin da ya yi. Haka zalika shi kuma wani ɗan gaza gani zargarsa aka yi da gayyato abokansa da nufin su yi madiri iya madiri wai fa, amma fa da zummar taya shi murnar tarewa a sabon gidan da ya gina. Wai jakada Hassan Mamuda Ya'u na ɗauke da ci gaban labaran masu ƙwarbiyu.
Tun da fari dai, guda daga cikin matasan mai suna Adamu Umar Usman, rundunar tsaron nan ce da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile shaye-shaye ta Anti-Phone Snatching da ke nan Kano, ce ta kama matashin a unguwar Ɗanbare bayan da aka yi zargin ya sayo tarin ƙwayoyi. Sai dai kuma bayan da matashin ya shiga hannu, ya ce wai ya tanadi kayan mayen ne domin shi da abokansa su yi bikin taya yayansa murna kan tarewar da zai yi a sabon gidan da ya gina.
Yayana ya koma gidansa, shine na siya domin a zauna, ba siyarwa nake yi da abokanai na za mu zauna.
Shine sai kuka taya shi murna da kayan shaye-shaye.
Allah bai nufa ba wa kama mu.
Dan an samu abu irin wannan nan farin ciki, wala Allah a yi saukar karatun Alkur'ani, a yi zikiri makamancin haka, ku da kayan shaye-shaye kuke nan.
Wallahi duk kaddara ce ta rayuwa, mu ma ba yanda muka iya ne. In Allah ya so da wannan ya zo min na ƙarshe.
Shi ma ɗaya matashin mai suna Sadiq Muhammad, rundunar ta kama shi ne a unguwar Ɗorayi bisa yadda aka zarge shi da cakawa wani mai baburin adaidaita sahu wuƙa a gefen ƙugunsa, gami da samun matashin da tarin ƙwayoyi a wajensa da aka yi zargin yana sayarwa. Ko da yake matashin ya bayyana nadamarsa.
An cika ne a gurin sai muka tsallaka, shi ne na buga mai wajen ƙugunsa.
Ba ka tunanin cewa da ka buga masa hakan zai iya haifar masa da matsala a lafiyarsa?
Ina tunanin haka.
Amma me yasa ka buga masa?
Na yi ne wallahi Allah kawai, shi wancan yana so yi, Allah ya kuɓutar shi da ya zare ta bai yi ba, ni kuma na yi. Amma ba halina ba ne ba. Shekara ta 19 da fari ne aka samu a wajena guda 40, sai aka samu PG guda uku, sai aka samu diyaza kati 3.5.
Me kake yi da su?
Siyarwa.
Wani arziki ka taka a kai?
Ba abin da na tara a kai har ga Allah.
Sai me?
Sai dai tsiyala ya kama mutum ma.
Kasancewar rundunar tsaron nan da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile ta'ammali da kayan maye ta Anti-Phone Snatching Force da ke nan Kano ta cafke matasan biyu. A don haka ne muka zanta da kwamandanta Nura Salisu Sharaɗa.
Mutum ne kawai ya zo ya tara ana faɗa, bai san da wa ake faɗan ba, bai san me ya faru ba, kawai ya zara wuƙa ya buga ɗan aje ta sau. To kaga duk aikin me wannan? Aikin ƙwaya ne. Kaga ana munna an ci gaba. Wani an sabon gida munna ake yi a yi saukar Qur'ani, maimakon munna ma da karatun da zai, a'a shi ƙwaya ma ya je saya ya tara yara zai raba musu ƙwaya. Za mu kai su inda doka ta tanada, za a hukunta su, za su girbi abin da suka shuka.
Kwamandan rundunar tsaron da ya Nura Salisu Sharaɗa ya kuma gargaɗi dukkanin matasan da ke addabar mutane da miyagun laifuka a nan Kano da su daina, kasancewar duk wanda ya faɗa komarsu ba zai ji da daɗi ba. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To Allah ya kyauta ya kuma shirya. Da haka ne kuma za mu je ga fannin mu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar Indallai.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai duba ne akan yadda ake samun cututtuka a cikin baki dalilin samuwar wata cuta da ke jikin bil'adama ko kuma samuwarsa ta dalilin gurin da 'yan adam ke rayuwa, tare da Dr. Muktar Sale Abdulsalam da ke ɓangaren kula da cututtukan da suka shafi baki da haƙora a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Wasu kuma ba wai rashin lafiya ba ne daga bakin, amma saboda rashin lafiya ne na cikin jikin mutum, sai su zo kuma su aiwatar da nau'in su a bakunan mutane. Misali, wani shi yana da rashin lafiya a wani sassan jikin shi, ta dalilin magungunan da yake sha sai ya zo ya saka kuma cewa abubuwan suna iya ɗauke masa yawu da yake fitarwa ya wanke bakin shi ma. To kaga shi ma daga ƙila shan wani magani ne da yake magance wata cuta ko hawan jini ko ciwon siga ko wani ciwon ƙwaƙwalwa da za su iya sa yawu ya zama cewa baya gudanuwa a yadda ya kamata. Kaga zai iya cutar da ya sa bushewan baki, shi ma wannan bushewan zai iya zama wani babban illa.
To sai kuma wani makon za ku sake jin mu ɗauke da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama tare da Dr. Muktar Sale Abdulsalam da ke ɓangaren kula da cututtukan da suka shafi baki da haƙora a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Adam Abubakar Hindallahi, Baba Suda.
Allah mai halitta. To da fannin namu na halitta jikin bil'adama ne za mu garkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjani da me sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Adam Abubakar inda Allah ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.